الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan safiya ta Lahadi, 8 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1424 bayan hijira, wanda kuma ya dace da 8 ga watan 6 shekara ta 2003 miladiya, don saduwar mu a karo na biyu ko darasi na biyu cikin littafin mu da muka fara karantawa na Waraqat fi Usul al-Fiqh, matn al-Waraqati lil Imam al-Harawi. Mun yi darasin farko wanda muka karanta muqaddima takaitacciya da malamin yayi, sannan muka karanta nau'ikan hukunci guda bakwai da malamin ya kawo. Sannan kuma daga ƙarshe muka karanta baitin ko abiyat ɗin da suka shafi wato abin da muka karanta a cikin matanin littafin Alwarakat a waƙen da al'imam Asharaf al'imriti yayi. Ina fatan waɗansu sun haddace. Ba wanda ya haddace kenan? Duk wanda ya haddace ya daga hannu. Na samu guda ɗaya, na samu guda biyu, na samu guda uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Ko ba so biyu ka ɗaga ba? To babu laifi. To da Allah wanda ya haddace sai dan karanto mana muji koya. Malam faro mana muji. Ka ɗaga murya da mu. A ko a zo na kai ya halatta. Ya halatta.
قال الفقير الشرف الإمريطي في الحديث والتقرير والتفريط: الحمد لله الذي قد أظهر علم الأصول للورى وأشهر على لسان الشافعي وهونا وهو الذي لم يقتدى عدونا، وتابعته الناس حتى صار وتابعته الناس حتى
Na'am. Fara.
صار، نعم، كتابا كتبا صغار الحجم أو كبارا.
Kutban.
وتابعته الناس حتى صار حكما كتابا صغار الحجم أو كبارا.
Kutban. Na'am.
وحكم وخير كتبه الذي وخير كتبه الصغار ما الورقات للإمام الحرمي.
Jamil.
وقد سئلت
Muddatan.
في نزله مسهلا لحفظه وفهمه، ولم أجد لما سئلت بدا، وقد شرعت فيه مستمدا من ربنا التوفيق والصواب والثواب، نعم.
Min rabbina at-tawfiqa.
نعم، من ربنا التوفيق للثواب والنفع
Na'am.
في الدارين بالكتاب.
Mumtaz. Wannan muqaddima ta yi ko nan gurin ka tsaya yayi. Wa zai karasa mana daga inda ya tsaya kuma cikin wanda suka ce sun haddace? Bismillah wala.
ما كان وكذا اللقب الأول بذلك
Mm.
الأول الأصول ثم الثاني
Mm.
والأصل ما عليه غيره بنى، والفرع ما عليه
Ma alaihi ghairihi buni.
غيره بني، والفرع ما على سواه ينبني.
Jamil.
والتفت في تفسير شرعي جاءت كتاب من البدع، جاءت كتاب من البدع، والحكم واجب ومندوب،
Wal hukmu minhu wajibun.
والحكم منه واجب ومندوب، وما أبيح والحرم مطلقا
Mm.
مع الصحيح مطلقا والفاسد
Wal fasidi.
والفاسد هذان أو نوعان.
Jamil jiddan.
والواجب في الزواج والعقاب.
Mm. Mumtaz.
والندم ما في الزواج ولم يكن
Iqab dai.
قال
Dukkan su kowanne bawun din ban magareta a ƙarshe.
والندم ما في الزواج ولم
Ma fi fi'ilihi thawabu.
الثواب
ممتاز.
وضابط الشرط مما البقاء في وجود أسباب مطلقة، والواجب الذي لم تأتي
ولم يكن بناسب إذا أوقف. ممتاز. Yayi wallahi kun yi ƙoƙari, Allah saka da alheri. Yayi ƙoƙari a cikin duk wannan rikicin na Najeriya mutum ya haddace wannan ayi. Ko ƙwarai da gaske an yi ƙoƙari. وتابعته الناس حتى صار كتبا صغار الحجم أو كبارا. Muka ce kut jam'i na kitab, wajen jam'in sa kana da siga biyu, ko kace al-kutubu ko kace al-kutbu bi iskani ta aw bi dammiha, wa kilahuma ja'izun fil lughati al-arabiyya. Sannan ala lisani Shafi'i wa hawwana wa huwa allazi lahu ibtida'an dawwana. Wa huwa, wato ha'un din kana da daman ko ka ce wa huwa bi dammiha ko ka ce wa huwa bi iskaniha. Hakan yakan faru ne duk lokacin da lafazin huwa ko hiya, wawun ko fa'un ko lamun suka rigaye. Ka iya cewa wahiya, wahiya, wa huwa, wahwa, fa huwa, fahwa, lahiya, lahwa, lahiya. An gane ko? Lahuwa, lahwa. Wato hawan din sai ka mata iskani ko kai mata damma. To a nan gurin idan kai mata damma sai ya kasance wazanin baitin ya kare. Da haka idan ka ce ala lisani Shafi'i wa hawwana fa huwa allazi lahu ibtida'an dawwana, fa huwa allazi, fa huwa allazi, a madadin fa huwa allazi. Sannan lura da lirabi yana da muhimmanci, da kace haka usulal fiqh ba usulul fiqh ba, domin haka ismu fi'l al-amr ne, daidai yake da kace khudh. Kaga ba za ka ce ba khudul kitabu, sai dai me? Khudul kitaba, li'annahu fa'ulan bihi mansub. To haka idan ka ce haka usula, usula ɗin nan fa'ulan bihi mansub ne. Haka usulul fiqh lafzan laqaba lil fanni min juz'aini qad tarakkaba. الأول الأصول ثم الثاني الفقه والجزآن مفردان وهكذا إلى آخره. Wato li'irabi yana da matuƙar muhimmanci lokacin da mutum zai karanta abu, domin idan ka haddace shi daidai to ya zauna kenan. Idan ka karanta shi kuskure, kaga zaka haddace shi bisa ga kuskure, to sai zanto canja shi zai wahala. Da haka yana da kyau ku rinka tarkizi lokacin da mutum zai haddace, ya lura sosai da wato alharakatul irabiyya, ya kasance yayi li'irabin kalma dan ya furta ta daidai. Kamar da kace falam ajid mimma su'iltu budda wa qad shara'tu fihi mustamidda min rabbina at-tawfiqa lis-sawabi. Kaga at-tawfiqa wato ainihin maf'ulan bihi ne na mustamidda, mustamiddan at-tawfiqa min rabbina lis-sawabi, wan naf'a ma'tufun ala at-tawfiq, kaga shi ma zama maf'ulan bihi kenan. Wan naf'a fi ad-darain bil kitabi. Ina jin duk da ya fito fili haka ko? To babu laifi. To ba wai koma baya ne za mu yi ba, amma ina son mu dan yi wawaye kan abin da muka karanta a baya. Mun karanta abin da malam ya rubuta, hadhihi waraqatun tashtamilu ala fusulin min usul al-fiqh wa huwa lafzun mu'allafun min juz'aini mufradain. Muka ce me ake nufi da mufrad a nan gurin? Domin akwai mufrad allazi yuqabiluhu al-musanna wal jam', akwai kuma mufrad allazi yuqabiluhu madha? Al-murakkab. Ko dai mufrad wanda kishiyansa murakkab, ko mufrad wanda kishiyansa shine me? Al-musanna wal jam. Domin mufrad din da yake kishiyansa al-musanna wal jam, kamar ka ce kitab, kitabani, kutub. Ina fata an fahimta. Amma mufrad allazi yuqabiluhu at-tarkib wannan da bai yake, kamar ka ce Zaid, kaga kalmar ce mufrada, amma da ka ce malu Zaid ya zama mai murakkab, laysa mufradan wa innama huwa lafzun murakkab. Idan ka ce kitab, kalma ce mufrada, kitabu Muhammad ya zama mai murakkab. To a nan gurin da ya ce wa huwa lafzun mu'allafun min juz'aini mufradaini, idan ka ɗauki lafazin usulul fiqh, lafazi ne da ya ginu Daga lafuzza guda biyu mufradai. Me yake nufi da mufrad a nan gurin? Al-mufrad allazi yuqabiluhu al-musanna ko al-mufrad allazi yuqabiluhu al-murakkab? Me yake nufi? Allazi yuqabiluhu al-murakkab. Jamil jiddan. Limaza? Saboda me? Yawwa, dai idan muka kalli kalmar usul ita kadai ai jam'i ce. Eh, jam'i ne na asl. Yana fata an fahimta. A kenan da ya ce wato mufradai ne, wato ya nuna al-mufrad a nan gurin allazi yuqabiluhu al-murakkab. Jamil jiddan. Kaga kalmar usul mufrada ce, yani gaira mudafa ila kalimatin ukhra. Haka idan muka ɗauki al-fiqh ita kadai mufrada ce, lokacin da aka hada su ya zanto usul al-fiqh mudaf wal mudaf ilayhi. Ahaduhuma al-usul wal akhar al-fiqh, fal aslu ma yanbani alayhi ghayruhu. Wato al-usul jam'i ne na al-aslu, al-aslu kuma shine abin da wanin sa ke ginuwa akai shi. Kamar ka ce aslu al-jidar, idan ka ce aslu al-jidar wato shishiken katanga, ma'ana juz'uha ko at-tarfuha ad-dakhilu fil ardi, ɓangaren da yake cikin ƙasa wanda aka binne shine aslul jidar din, wato foundation din kenan, ma'ana al-asas din kenan. Kaga ma yanbani alaihi gairuhu shine al-asl, al-far'u kuma ma yubna ala ghairihi, wanda shi gina shi ake akan wannan sa shine al-far'u. Daga nan sai ce wal fiqhu ma'rifatul ahkami ash-shar'iyyati allati tariquha al-ijtihad. Ma'rifatul ahkami ash-shar'iyya allati tariquha al-ijtihad. Anan gurin sai ta'arifi na al-fiqh, wato shine ma'rifatul ahkam, sanin hukunce hukunce, sanin hukunce hukunce. Kalmar sani tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Akwai sani bisa ga yaƙini, akwai sani bisa ga zato. Ina fata an fahimta. Sani bisa ga yaƙini, sani bisa ga zato. Kowa ya san bambanci tsakanin guda biyu, domin duk abin da ka san shi bisa ga yaƙini ya sha bamban da abin da ka san shi bisa ga zato. To kullum hukunce-hukunce na fiqihu ana magana ne akan ababen da ka san su bisa ga zato, ba bisa ga yaƙini ba. Domin duk abin da ka san shi bisa ga yaƙini wannan ba fiqihu ba ne ba. Yanzu misali, sanin cewa salloli guda nawa ne aka wajabta a yi ne? Guda biyar. Salloli guda biyar aka wajabta a yi ne. Sanin hakan bisa ga yaƙini ne ko zato? Bisa yaƙini ne. To kaga sanin cewa salloli guda biyar aka wajabta a yi ne, wannan ba fiqihu ba ne ba. Ina fata an fahimta. Amma sanin hukuncin sallar wutiri, waɗansu malaman suna ganin wajibi ce, waɗansu malaman suna ganin sunna ce, ba wajiba bace ba. Wanda ya ce wajibi ne ya yadda hukuncin nan da ya bayar ya bayar ne bisa ga zato. Ina fata mu fahimta. Don da ya san cewa majtama'atul umma ala wujubil wutri, al'umma ba ta yi ittifaki ba kan cewa wutri wajibi ne, domin idan da an yi haka da ya zanto bisa ga menene? Yaqini. Amma al'umma ta yi ittifaki bisa ga wajibcin salloli guda biyar. Saboda haka wannan in ya ba da hukunci to sai dai bayar bisa ga zato. Ina fata an fahimta. Haka idan mutum ya bayar da hukunci bisa ga mustahabbanci, shi ma ya bayar bisa ga zato. To gane hukunce-hukunce bisa ga zato, to wannan shine fikihu. To amma sai dai shi zato iri biyu ne. Akwai azzannur rajih, akwai azzannul marjuh. Azzannur rajih zato wanda yake mai rinjaye, wanda yana dab da ya zama yaqini amma ba yaqini ba ne ba. To wannan shi ma ana kiran shi da suna ilimi. Amma akwai azzannul marjuh, zato wanda baya da rinjaye, to wannan ba ilimi ba ne ba. Ina fata an fahimta. Dan haka dukkan mutumin da ya ce maka ai hukunce hukuncen fikihu ahkam ne zanniya, hukunce hukunce ne na zato, me yake nufi da zato wannan? Zato mai rinjaye ko mara rinjaye? Zato mai rinjaye. Sai wani zato ni ban yadda baka cewa hukunce hukuncen fikihu zato ne, tunda zato ba a son ayi zato. Hamra Bahaushe na cewa azzannu zabbun wa in kana. Kaga wannan ba hadisi ba ne ba.
Ba hadisi ba ne, bai kama da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Azzannu zanbu ma in kana haqqan walau kana haqqan, ko da shi baya lirabi walau kana haqqan, haka Bahaushe yake cewa alal hikaya kenan, wato mu hikaito kamar yadda Bahaushe ke faɗa ba tare da mu yi lirabi ba. To kaga wannan magana ce wadda ba ta da asali, ba ta da asali a cikin shari'a. Ba dukkan zato ba ne yake zama kuskure. Wani zai iya zuwa ma kila bisa ga kuskure ya kafa hujja da faɗin Allah ta'ala ijtanibu kaseeran min adh-dhanni, sai ya haramta zato gaba ɗayansa, wanda ita wannan ayar bata haramta zato gaba ɗayansa ba, ta haramta wani kaso mai yawa cikin zato, amma kuma akwai wani kason daban shi kuma bai shiga ciki ba, tunda bata ce ba ijtanibu jami'a adh-dhanni, ijtanibu kull adh-dhanni, bal qalat al-aya ijtanibu kaseeran min adh-dhanni. Kaga ba ma aksar ba ne ba, kasir ne. Ta iya zuwa hunaka kasirun min adh-dhanni la budda an yutanab, wa hunaka kasirun akhar la budda an yu'khadha bihi, aw ala al-aqall ma duna dhalika bi kamiyya ma'luma. A iya samun wani adadi na zato wanda shi ko ba a hana shi ba. Ga misali, Ubangiji ta'ala ya ce da mummunai, ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajirun famtahinuhun, idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun, Allahu a'lamu bi imanihinna. Mata sai suka zo suka yi hijira, suka ce su mummunai ne, sun gudo daga Makka, sun gudo daga wani gari, sun zo hijira. Sai Allah ce famtahinuhunna, ku yi musu jaraba ta yadda za ku gane su mummunai ne. Amma sai ce Allahu a'lamu bi imanihin, amma fa Allah shi yafi sanin in su mummune ne, sai dai ku za ku yi amfani da ayyukan zahiri dan ku yadda da imani ko ku kasa yadda. Sai ce fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Idan kun samu masaniya ta cewa su mummune ne, to kar ku mai da su wajen kafirai. Ta yaya za ku gane su mummune ne? Su furta kalmar shahada, su yi waɗansu ayyuka na ibada, ku yi musu tambayoyi, meye matsayin Allah a cikin zuciyarku, meye matsayin manzon Allah, haka da sauransu duk su faɗa. To amma wannan abin da suka faɗa, wanda in kun ji shi shine Allah ya sa masa suna ilimi, fa in alimtumuhunna mu'minatin, tare da cewa maganar baka ce kila a zuci ba haka ba ne. Yanzu karɓar imanin su don sun furta kalmar shahada, yaddar ku da imanin su, kun yadda ne bisa ga yaƙini ko bisa ga zato mai rinjaye? Zato mai rinjaye, domin ta iya wa a zuci ƙarya suke, amma babu yadda kuka iya. Ashe kenan ana iya aiki da su. To don kaga yadda ake karɓan imani bisa ga zato mai rinjaye, haka ake gina waɗansu hukunce hukunce bisa ga zato mai rinjaye. Da haka dai ce ma'rifatul ahkami shar'iyya, wato gane hukunce hukuncen shari'a, gane su din ba lalle ba ne ya zanto bisa ga yaƙini, bisa ga me zato mai rinjaye, ka gane su. Allati tariquha al-ijtihad, lafazin allati sifa ne na al-ahkam ko kuma sifa ne na ma'arifa? Idan muka ce sifa ne na al-ahkam kamar yadda kuka faɗa, wato gane hukunce-hukuncen shari'a irin hukunce-hukuncen da ake sanin su ta hanyar ijtihadi, hukunce-hukuncen da ba a iya sanin su sai ta hanyar ijtihadi. Amma idan muka ce allati sifa ne na ma'arifa, wato gane hukunce-hukuncen shari'a ganewar da aka yi ta ta hanyar ijtihadi. Dan kana gane abu ta hanyar mai ijtihadi, akwai abin da za ka gane shi ba sai ka yi ijtihadi ba. Gane Allah ɗaya ne, akwai wani ijtihadi a ciki? Na fata mun fahimta. Ba magana ijtihadi ba, matsala ba ce ijtihadiyya, matsala ce aqdiyya. Gane cewa akwai farfadowa bayan mutuwa, akwai ijtihadi a ciki. Waɗansu malamai suka tsaya suka ijtihadi har suka gano, ta yadda wani ijtihadi wata rana ya zo ya saba musu, ya ce kai da kuka yi kowa gano cewa za a tashi bayan an mutu, ni na gano ba za a tashi ba. Kaga ai waɗansu qat'iyyat ne irin waɗannan suna ake kira al-qat'iyyat, yankakkun abu waɗanda suke bisa ga tabbas, waɗanda babu zato a ciki. To a nan gurin allati da yawa daga cikin masu sharhi suna ganin cewa sifa ne na ma'arifa, al-ma'rifatu allati tariquha al-ijtihad, wato ijtihadi ne yasa aka gane wannan ma'arifa din, aka san hukunce hukuncen. Ijtihadin da yasa aka gane hukunci To wannan shine ake kira da wato ainihin wato fiqhu kenan. An gane ko? To daga nan sai anwa'ul ahkam. Mun ce al ahkam jam'i na me? Na al hukm. Sai ce al ahkamu sab'a: al wajib, al mandub, wal mubah, wal mahzur, wal makruh, was sahih, wal batil. To a nan gurin a gaskiya wato ya jimla ce ababai ne ya kamata ya raba su biyu, sai ya hada su gaba ɗaya. An gane ku? Domin su hukunce hukunce din sun kasu kashi biyu. Akwai alhukum at-taklifi, alhukum at-taklifi, akwai kuma alhukumu al-wad'i. Alhukumu al-wad'i daga alwad'u ne, ɗora abu, sanya abu ya zama kaza, ya zama kaza. Ina wata mun fahimta. Wato alhukumu taklifi, hukunci da Allah ya kallafa wa bawa cewa yi, hukunci da Allah ya kallafa wa bawa. Alhukumul wad'i, alama da Allah ya sanya wa bayi don su gane yadda za su yi hukunci taklifi. Wato bambancin su shine, shi alhukumu taklifi abin da dan adam yake da ikon yi ko yake da ikon bari. An fahimta ko? An tilasta shi yana da ikon yi kuma yana da ikon ya bari idan an ce abin bari ne. Yana da ikon ya bar shan giya, yana da ikon ya bar zina, domin da zina da shan giya da hukuncin su menene? Haramun. Yana da ikon yin sallah, yana da ikon yin azumi, da sallah da azumi da hukuncin su menene? Wajibi ne. To kaga ne shine al-hukmu taklifi. Amma al-hukmu al-wada'i, wato wata alama wadda sai ta faru ko sharadi da sai ya tabbata sannan wannan zai biyo baya. Kamar yanzu misali, Ubangiji ta'ala ya sanya kaucewar rana daga tsakiya ta zanto dalilin shigowa, alama na shigowar sallar azhar. To kaga kenan sharadi ne na sallah ba a yin ta sai lokaci ya shigo. Kafin lokaci ya shigo bata zama wajibi, amma da lokaci ya shigo ta zama wajibi. Gane wannan sharadi ne na sai lokaci ya yi sannan a yi sallah shine al-hukumul wad'i. To bambancin su da al-hukumut taklifi, shi yana magana akan sallar ita karan kanta. Sallah ko bawa yana da ikon yi ko baya iya yi? Yana da ikon yi a kowane irin hali, a zaune ko a zaune ko a tsaye ko a menene. Amma yana da ikon ya jawo lokacinta? Baya da iko. Ba shi ke da ikon rana ta yi zawali ba, sai dai jira sai ta yi. Wannan al-hukmul wada'i kenan. Ina fata an fahimta. Kamar misali, sharaɗi ne ga mai azumi ya tabbatar bai sha ruwa ba sai bayan da rana ta faɗi. To yana da ikon ya faɗar da rana, amma da zaran ta faɗi lokacin shan ruwa yayi. To wannan shine al-hukmul wada'i, wato gane al-ilal da al-asbab da al-mawani. Al-ilal, al-asbab, al-mawani. Illar da saboda ita ake yin kaza, mani'in da saboda shi ba a yin kaza, sababin da saboda shi ake yin kaza. Ina fata an fahimta. Gane sabab ya zama al-hukm al-wada'i, gane illa ya zama al-hukm al-wada'i, gane al-mani ya zama al-hukm al-wada'i. Haka kuma shurut. Yanzu misali, menene sababin cin gado? Yawwa, sababi daban da sharadi. Sababin cin gado ko dangantaka, auratayya ko yanci, ka baiwa mutum yanci, wulaya kenan. Wannan shine sababin da ke sa ka ci gadon mutum. To amma me sharaɗin cin gado? A tabbatar wanda za a ci gadon nashi ya mutu, A tabbatar mai cin gadon ya rayu ko da minti ɗaya ne bayan mutuwar wancan. Misali, wani ya mutu ƙarfe 8, kaga duk wanda yake da rai cikin yayansa zai ci gadonsa. Cikin yayansa sai wani ya mutu 8:02. In mun tashi rabon gadon uban, sai mun raba har da wanda ya mutu 8:02, tunda mun samu tabbas ɗin numfashinsa bayan mutuwar mahaifinsa. Ko da numfashi ɗaya yayi bayan mutuwar mahaifinsa, sannan kuma shi ma sai ya mutu, to mun tashi sai mun raba da shi. Sai dai kuma in an raba da shi, shi ma kuma a kalli kuma suwaye za su ci nashi gadon, kuma sai a ba su. To kaga a nan gurin sabab na cin gadon shine dangantaka, sharaɗin cin gadon kuma sai aka samu mai mutuwar shi wanda za a gada da rayuwar mai cin gadon, ko da wato abin nan bayan sa da abin nan, sannan abin nan da sauransu. To kuma ga sababi ya samu, ga sharaɗi ya samu, a iya samun mane. Lalle wane na cikin magada domin dangantakarsa da wane haifayya, gashi wannan ya mutu, shi yana da rai, ya kamata ya ci gado, amma sai muka duba sai muka ga wannan kafiri ne. To kaga ya samu mai mani'i da zai hana shi cin gado. Ina fata mu fahimta. Ko muka duba muka ga wannan nan da ya mutu fa, shi wannan da ake cewa zai gaje shi shine ya kashe shi. Kaga nan gurin alqatlu mani'un min mawani'il irs, saboda haka ba za a ba shi gado ba saboda shi yayi me, shi yayi kisa. To gane waɗannan ababai, sharuɗa, sababba, mawane, shine al-hukmul wada'i. Ina fata an fahimta. Domin shi wannan yana magana akan yin aikin karan kansa, wannan yana magana akan yadda za a yi hukuncin ya inganta. Nan an ce yi sallah, sai ka gane sallah azhar wajibi ce, kuma ga yadda ake yin sallah azhar, ga kaza ga kaza misali. Shikenan sai ka tashi kai sallah. Sai ka lura a nan gurin wani lokaci aka ce ayi, ka yi a lokacin, ka cika sharuɗa da ka'idojin da sallah za ta shiga. Domin da wani ya zo ya furta kalmar shahada, yanzu muka ce masa akwai wajen sallah guda biyar a yi ne, sai ce bari in yi su daga yanzu in huta. Yayi guda biyar, yanzu ya tafi sa azhar, lasar, magariba. Kaga sai mu ce sallar ta yi, ga shi gangan jikin sallah ya samu, amma saboda ba a sami yin ta a bisa ga waɗansu sharuɗa da ka'idoji da shari'a ta ajiye ba, sai zanto sallar ba ta yi ba. Gane wannan shi ke sa ibadar ta inganta yin an yi wannan. Gane wannan yadda mutum zai yi ibadar karan kansa ya san gata ga hukuncinta, amma wannan yadda za ta yi mai ta inganta ta zama tabbatacciya shine al-hukmul wada'i. To kaga guda biyar din farko su ne al-hukmut taklifi, wato alwajib da almandub da almubah da almahzur da almakruh. Waɗannan su ne al-ahkam at-taklifiyya. Amma waɗannan guda biyu na ƙarshe, da as-sahihu da al-batil, suna da alaƙa ne da me? Al-hukmu al-wada'i. Domin in abu ya cika sharuɗa da dukkan ka'idoji da ake buƙata ne zai iya zama sahihi. In abu ya kasa cika sharuɗa kuma sai ya zama mai batil. Insanun salla qabla dukhul al-waqt, misali yanzu mutum ya tashi ya salla azhar, hal salatuhu sahihatun am batila? Batila. Limadha? Li'anna al-waqt lam yahin ba'du, lokacin sallah bai riga yi ba shi ta kaga sallah ta zama batila. Amma insanun salla adh-dhuhra ba'da zawali shamsi an kabid as-sama'i, hal salatuhu sahihatun am batila? Sahiha. To daga nan zaka gane as-siha da al-butlan, sawa'un cikin abin da yake da alaka da ibadat ko cikin abin da yake da alaka da mu'amalat. Ibadat kamar sallah, mu'amalat kamar kasuwanci. Sauransu. Akwai sababba, akwai sharuɗa da za su sa sallah ta inganta, akwai sababba, akwai sharuɗa da ka'idoji da za su sa kasuwanci ya inganta ko ya inganta. Da zaran wani an samu khalal sai a ce wani hazal bai'u batilun. To kaga idan ya zama batil, al-athar alladhi yatarattabu alaihi shi ma ko bai halatta ba. Domin ka'ida in kasuwancin ya zama ingantacce, na baka ka bani, ingantuwarsa ya haifar da halaccin in yi amfani da abin da na saya daga wurinka, ya haifar ma da halaccin ka kashe kuɗin da ka karɓa a wajena na karɓi hajarka. Amma in bai inganta ba fa, kaga kenan bai halatta ba in yi amfani da wannan abin tunda bai inganta ba, kai kuma bai halatta ba ka ci waɗannan kuɗin tunda dan shine asar din wanda siha ke haifar da shi, halaccin cin abin, halaccin al'intifa, amfanuwa da abin bayan ka sayi. Ala kulli halin, duk waɗannan ababe ne da a karan fari mutum zai ji su kamar zaurance, amma yau da gobe, yau da gobe, dan misalai za su zo nan gaba da Shiga can da can wanda zai bada, amma kawai abin da muke so mu fahimci cewa ababe guda biyu ya kamata ya faɗa, sai ya dunkule su kawai ya faɗe su guda ɗaya. Saboda mai wannan littafi ne takaitacce, dama kamar mukaddima ce, matattakala ce ta farko. Idan ka shiga littafai na gaba sai su buɗa masu ƙara bayani. Yana fata mun fahimta. Anwa'ul ahkam. Al ahkamu sab'a: al wajib, al mandub, wal mubah, wal mahzur, wal makruh, was sahih, wal batil. To anan gurin shi menene al hukmu? Yana da kyau da malam yayi ta'arifin al hukmu, duk da cewa na ce a taƙaice ke abin nan ɗinsa. Al-hukmu, ba na jin daɗin rubutun sosai tunda a zaune ne. Al-hukmu fil lugha, misali al-man'u. Idan an ce al-hukmu fil lugha, daidai ke da kace me? Al-man'u. Haka kuma wal qada'u. Do a lugha al-qada'u ma ana kiransa da suna al-hukm. Ina fata an fahimta. Haka al-ilmu shi ma ana kiransa da suna al-hukum. Wannan a lugha kenan. Al-man'u yana nufin al-hukm, yana nufin al-man'u. Wannan cewa abani hanifata ahkimu sufaha'akum inni akhafu alaykum an aghdaba. Abani hanifa, wato ya ku zurriyar Banu Hanifa, ahkimu sufaha'akum, ku hana wawayen cikin ku tsokanata. Shine ahkimu bi ma'ana imna'u. Ahkimu sufaha'akum, ku hana wawayen cikin ku tsokanata, inni akhafu alaikum an aghdaba, ina ji muku tsoron fushi na fa. Kaga nan gurin ahkimu bi ma'ana imna'u. Kamar da kuma Hassan ke cewa lana fi kulli yawmin min ma'addi sibabun aw qitalun aw hija'u, فنحكم بالقوافي من هجانا ونضرب حين تختلط الدماء. Wato nahkumu bil qawafi man hajana, duk wanda ya mana zambo mu ma za mu iya hana da baitin waƙa. Dai dan yayi guda ɗaya muka yi guda ɗaya, to ba zai sake ba, dan ya ji namun zai masa illa sama da shi nashin yayi mana illa. Kaga nahkumu bi ma'ana namna kenan. Wannan a lugar Larabci kenan. Amma istilah, الحكم اصطلاحا خطاب الشرع المتعلق بأفعال المكلفين. خطاب الشرع المتعلق بأفعال المكلفين، wannan shine الحكم a istilahi. Idan an ce khitabu shar'i, maganar shari'a, maganar shari'a ta zama me? Ko Alqur'ani ko hadisi ingantacce. Amma maganar ta shari'a almuta'alliq bi af'al mukallafin, wadda take da alaka da ayyukan mukallafai. Mukallaf shine mutumin da yake baligi kuma mai hankali, shine mukallaf, balig aqil. Fa idza lam yakun baligan lam yakun bi mukallaf, wa idza lam yakun aqilan lan yakun bi mukallaf. La budda an yajma'a bayna al-bulugh wal aql qabla an yakuna mukallafan. To wato maganar shari'a wadda take da alaka da ayyukan mukallafai. Ko fahimta da aka ce wadda take da alaka da ayyukan mukallafai, ashe banda wadda take da alaka da me? I'tiqadin su, kudurin su na zuci. Maganar shari'a wadda take da alaka, maganar shari'a da take da alaka da kudurin zuci, to wannan ba alhukumu sunanta ba. Amma maganar shari'a wadda take da alaka da ayyukan mukallafai, to ita ce me? A shar'u al-hukm zai iya shiga cikin ta, ko ta kasance wajiba, ko ta kasance mustahabbiya, ko ta kasance haram, ko ta zanto kaza, ko ta zanto kaza, ko ta zanto kaza. Wannan tarifin abu ne mai sauƙi ƙwarai da gaske. Kila wani ya haddace shi, kila wani ya dan rubuta a jikin abin nan dinsa, amma dai mu gane cewa wannan shine al-hukmu. To al-hukmu din shine ya kasu gida bakwai. Shine ya kawo al-wajib, yayi bayanin ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala Tarki, wato abin da wanda ya aikata shi za a bashi lada, wanda kuma ya bar shi za a yi masa hukuma. Waɗansu malamai a nan gurin sukan ce da bai kamata bai ce ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarki, dan abin da wannan ke nunawa dukkan wanda yake aikata wajibi to sai an yi masa hukuma. Ina fatan kun fahimta. Dukkan wanda ya sakaci da wani wajibi sai an yi masa mai hukuba, wanda kuma ba haka ba ne ba, tunda Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ga wani ya bar wajibi amma bai masa hukuma ba saboda me? Li mashi'atillahi ta'ala bi ghufrani, Allah ya so ya gafarta masa. Amma idan muka ɗauki ka'idan wa yu'aqabu dole sai an yi masa hukuma kenan. Shi yasa suka ce da zai ce alwajib ma yastahiqqu sahibuhu as-sawab wa yastahiqqu tarikuhu al-iqab. Alwajib shine abin da wanda ya aikata shi ya cancanci a bashi mai lada, wanda kuma yaki aikata shi ya cancanci a yi masa mai. Cewa ya cancanci a yi masa hukuma bai nuna lalle za a yi masa hukuma ba, don gashi ya cancanta amma kuma gafaran Ubangiji ta iya sa ba a yi masa ba. In kuma an yi masa kuma daidai da haka tarifin yayi daidai. Amma idan ka ce wa yu'aqabu, kaga babu maganar a ƙyale shi a ciki. Ina fata an fahimta. To haka dai waɗansu malamai suka ce a cikin wannan abin nashi, wannan tarifin nashi yadda ya faɗa haka waɗansu suna faɗa, waɗansu sun saba mishi. Na faɗa haka ne dai idan ka karanta wanda ya saba masa ka san ta hanyar da ya saba masa ga dalilin da ya sa. An gane ko? Al-mandub ma yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarki, wannan yayi. Wal mubah ma la yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarki, wannan shine al mubah. Al mahzur ma yusabu ala tarkihi wa yu'aqabu ala fi'lihi. To a nan gurin ma kaga daidai da wancan, daidai da na farko. Da sai a ce wal mahzur shine me? Ma yastahiqu tarikuhu al iqab, ma yastahiqu tarikuhu as-sawab. Jamil jiddan. Wala yastahiqu fa'iluhu as-sawab. Ina fata an fahimta. To al-makruh ma yusabu ala tarkihi wa la yu'aqabu ala fi'lihi. As-sahih ma yu'taddu bihi wa yata'allaqu bihi an-nufuz, wal batil ma la yata'allaqu bihi an-nufuz wa la yu'taddu bihi. To a nan gurin kun ga ƙarin bayani akan wannan. An ce sahihi shine ma yu'taddu bihi wa yata'allaqu bihi an-nufuz. Kishi yasa al-batil ma la yata'allaqu bihi an-nufuz wa la yu'taddu bihi. To su kuma abubuwa iri biyu ne, ko dai su zanto al-ibadat ko su zanto me al-mu'amalat. Su al-ibadat gaba ɗayan su suna buƙatan al-i'tidat, wato ta yadda a iya ƙirga su a matsayin sun yi dukkan ibadar da ta cika sharuɗanta da ya kamata a lura da su a shari'a, za a ce hazihi al-ibada sahiha wa mu'taddun biha shar'an. Ibada ce sahihiya, sannan kuma shari'a tana me, tana kidaya ta, an tashi lissafin ayyukan bai za a ce yayi kaza. Amma in bata cika sharuɗa ba za a lissafa ta, ba za a lissafa ta ba. Wato al-i'tidad ya shafi dakhilun fil ibadat wal mu'amalat. Ina fata mun fahimta. Wato al-i'tidad zai iya shiga cikin me al-ibadat, zai iya shiga cikin me al-mu'amalat. Sallar da ta cika sharuɗanta za a ce hadhihi salamu mutaddun biha shar'an. Kasuwancin da ya cika sharuɗansa za a ce hadha al-bai'u mu'taddun bihi shar'an. Ina fata mun fahimta. Amma an-nufuz la yadkhulu illa fil mu'amalat, la yadkhulu illa fil mu'amalat. Wato an-nufuz yana shiga cikin me al-mu'amalat. Domin shi an-nufuz abin da ake nufi da shi shine Zartuwar abin da aka yi. Yanzu idan na zo na sai wannan rediyon, na baka kuɗi, na karɓi wannan rediyon, da kafin in saye ta ya halatta in yi amfani da ita ba tare da izinin ka ba? Amma yanzu bayan na saye ta fa, zan je na saye ta ne don amfani, amfanin nan da zan ci gaba da yi da ita shine mai annufuz. Kai kuma kuɗin da na baka na farashin wannan rediyon, kafin in karɓi hajar ai bai halatta ba ka ɗauki wannan kuɗin ka yi amfani da su don ba mallakar ka ba ne ba. Amma bayan mun yarjejeniya ka bani haja na baka kuɗi, kai ma ya halatta kai mai ka sarrafa wannan kuɗin. Ci gaba da sarrafa kuɗin shine mai annufuz, domin ya nuna wannan kasuwancin ya zartu kenan. Ina ganin ba za ka tafi ba, sai dai ka ɗan jira kaɗan. Ga mun kusa shiga lokacin Malam Abdulwahab, a kowane lokaci zai iya zuwa. An fahimta ku? Ina fatan kun fahimta. To wannan shine ma ya ta'allaqu bihi nufus. Dan haka sai ce wa sahihu ma yu'taddu bihi wa yata'allaqu bihi nufus. Lafazan ma yu'taddu bihi ya shafi al-ibadat wal mu'amalat, wa yata'allaqu bihi nufus ya shafi al-mu'amalat faqar duna al-ibadat. Jamil jiddan, ina fatan kun fahimta. Wal batilu ma la yata'allaqu bihi an-nufuz. Kaga wannan ya shafi mai al-mu'amalat kadai, wala yu'taddu bihi ya shafi al-mu'amalat wal ibadat. Ina fatan kuna fahimta. Wa jamil jiddan. To sai mu karanta wannan abin da karanto mana wannan koda waɗansu suturu ne daga ciki, don wannan duk sharhi ne na abin da ya wuce a baya. Ina fatan ya ƙara fitowa sama da yadda muka karanta shi a makon da ya wuce. Dan karanta wani abu daga ciki.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ka ɗaga murya.
بسم الله الرحمن الرحيم. تعريف ببعض مصطلحات علم الأصول. والفقه أخص من العلم، والعلم معرفة العلوم على ما هو به. على ما هو به. والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به.
Mumtaz. Wato a nan gurin yana so ya maka ta'arifin waɗansu kalmomi a cikin ilimin usulul fiqh. Daga cikinsu akwai kalmar al-fiqh, akwai kalmar al-ilmu, ina fata an fahimta, akwai kalmar al-jahlu. Lokacin da su malamai na usulul fiqh suke waɗannan, kaji sun furta al-fiqh ko al-ilmu ko al-jahlu, me suke nufi? Yadda sauran malamai suke magana ko da ita haka su ma suke nufi, ko suna da yaran su? Shine ce wal fiqhu akhassu min al-ilmi. Lafazin al-fiqhu ya fi taƙaituwa akan ma'ana saboda sama da lafazin al-ilmu, domin shi al-fiqhu ya shafi gane hukunce-hukuncen shari'a waɗanda irin ganewar da ta gina kan ijtihadi, shi ake kira mai alfiqhu. Amma al'ilmu ya shafi wannan, ya shafi wani abu wanda ba wannan ba. Gane abu ta hanyar al'ada, gane abu ta hanyar darura. Me ya gane abu ta hanyar darura? A larurance kowa ya san cewa rana tana hutowa daga ina? Daga gabas ta faɗi ana. Wannan al'ilmu daruri ne. Ka'ida wannan ba za a ce masa sunan fiqhu ba, domin alfiqhu akhassu min al-ilmi, ya zanto al-ilmu awsa'u min al-fiqh kenan. Ina fata an fahimta. Wato da wani ya tambaye ka tsakanin al-ilmu da al-fiqhu, ayyuhuma a'ammu wa ayyuhuma akhas, ansar ka sai ta zanto ita ce me? Al-ilmu a'ammu min al-fiqh wal fiqhu akhassu min al-ilmi. Wato kaga wannan ita ce ansar ka dai. Wato domin shi al-fiqhu ba a amfani da shi in dai a wannan ilimin ne sai ga gane hukunce-hukuncen da ake son su sanya a ijtihadi. Duk wani abin da ba ta hanyar ijtihadi ake gane shi ba baya ɗaukar ma'anar alfiqhu. Ina fatan kun fahimta. Shine sai ce wal fiqhu akhassu min al ilmi. To shi menene al ilmu din? Sai ce wal ilmu ma'rifatul ma'lumi ala ma huwa bihi.
Shi al-ilmu shine ma'rifatul ma'lumi ala ma huwa bihi, gane abu a bisa ga yadda yake, gane abu a bisa ga yadda yake. Domin idan ka gane shi ba bisa yadda yake ba, to wannan ba a kiran shi da suna al-ilmu. Amma ka san shi a yadda yake, wannan shine al-ilmu. Ina fata an fahimta. Sai kuma ya ce me? Wal jahlu tasawwur shay'i ala khilafi ma huwa bihi. Shi ko jahilci shine tasawwur shay'i, ƙoƙarin fahimtar abu ala khilafi ma huwa bihi, ba a yadda yake ba. Eh, gano abu ba a yadda yake ba shine me? To ka lura da yadda ya amfani da waɗansu kalmomi wajen al'ilmu. Da ya tashi tarifinsa sai ce ma'arifatu al-ma'lumi, har dai zuwa ƙarshe. Amma da ya zo wajen aljahalu bai ce ma'arifa ba, sai ce tasawwur shay'i. Ina fata an fahimta. Dan shi jahilci ba yadda za a yi karɓi sunan ilimi. Don idan ka ce aljahalu shine ma'arifatu shay'i ala ghairi ma huwa bihi, ma'ana jahilci ya zama ilimi kenan. Shi ko jahilci ba ilimi ba ne ba, sai ya zanto tasawur ne. Haka zuciyarka ta suranta maka. Da abin da zuciya ta suranta sai zama ilimi? Ba zai zama ilimi ba. Yanzu za ka iya jin wani ƙara, ka ji wani rugugi, kai da kake nan tunda baka san sababin ƙaran ba, sai zuciyarka ta suranta ma kila girgije ne. Da ka fita sai ka ga sama a washe, to sai kuma ka nemi me ya sababi. To wannan abin kaga ba ganewa ba ne, tasawuri ne na me? Na zuciya. Wato kaga babu yadda za a yi jahilci ka ce masa ma'arifatu sai alama ala khila, dan wadansu suna fassara shi da haka. Wanda idan ka ce aljahalu ma'arifa, to ka fassara abu da kishiyarsa, ya za a iya yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma sun ce tasawwuru shay'i ala khilafi ma huwa bi.
والعلم الضروري ما لا يقوى عن نظر واستدلال، كالعلم الواقع بإحدى الحواس الخمس التي هي حاسة السمع والبصر والشم والذوق واللمس أو بالتواتر.
Jamil jiddan. To shi al'ilmu din akwai abin da ake kira al'ilmu daruri. Al'ilmu daruri shine fassara shi da cewa ma la yaqau an nazarin wasu dalalin, shine wanda ba wai sai ta hanyar nazari da kafa hujja ake gane shi ba. Yanzu gane cewa rana daga gabas take hudowa ta fada a yamma, sai wani ce me dalili? Rabu wanda ya ce maka kaza haram ne, kaza halal ne, to wannan kana da dama ka ce masa me madalil, domin ilimin sa da ya gane kaza haram ne, ilimin gane kaza halal ne yana buƙatar me? Nazari da bincike da kuma kafa dalili. Shine al-ilmu al-muktasab, fa huwa al-mawqufu ala an-nazari wal istidlal. Wan nazaru, abin da ake nufi da an-nazaru kuma huwa al-fikru fi hali al-manzur fihi, wato mutum yayi tunani dangane da abin da yake nazari din a ciki. Don bayan ka karanta dalilai kuma sai ka tsaya ka mai tunani. To wato banda gani na ido, gani na zuci ma ana kiran shi da suna an-nazar. Ganin ido da zaka kalli dalili an-nazar ne, sannan ka yi tunani akan dalilin shi ma menene? An-nazar ne.
والاستدلال طلب الدليل.
Na'am.
الدليل هو المرشد إلى المطلوب.
Wato al-istidlal shine neman dalili, ka san abu ka nemo masa dalili, wannan shine al-istidlal. An gane ko? Wa dalili shi ko ad-dalil huwa al-murshid. Wato lafazin sin ko in ce harafin sinin da ta'un akan kawo su ne domin fa'idantar da ma'anar neman abu, domin al-istidlal ya zo mai talabud dalil, al-istinsar ya zo mai talabun nasr kenan, al-istighfar ya zo mai talabul ghufran kenan. Ina fata an fahimta. To sinun da ta'un ɗin nan lokacin da duk aka ƙara su cikin a ginin kalma, ma'anar da suke nunawa kenan neman abu. Wato kaga wa dalil huwa al-murshidu ila al-matlub, shi ko dalili shine abin da yake nuna ka zuwa ga abin da kake nema. Kana neman kaza ka same shi, sai kake neman dalili, dai idan an tambaye ka ce ga dalilin da na dogara shi don tabbatar da kaza kaza ne.
Ce me?
والظن تجويز أمرين أحدهما أظهر من الآخر. والشك تجويز أمرين لا مزية لأحدهما على الآخر.
Wannan lafuzza guda biyu da azzannu da ashakku suna da muhimmanci gane ma'anarsu wajen su malamai na usulul fiqh. Shi azzannu, lokacin da duk suka ce azzannu suna nufin tajwizu amrayni, yiwuwar faruwar al'amura guda biyu, amma ahaduhuma azharu min al-akhar, sai dai ɗayan ya fi ɗayan rinjaye. Ina fata an fahimta. Yanzu misali, wani ya zo ya tambaye ka a nan gurin kuwa, shin Malam Abdulwahab zai zo darasi? Me za ka ce? Azunnu annahu ya'ti ko ashukku annahu ya'ti? Me za ka faɗa cikin ashakku ko azzannu? Azzannu ta iya yiwa ya zo, ta iya yiwa ya ki zuwa, amma tsakanin sa ran zuwan da tsammanin rashin zuwan wanne ya fi rinjaye? To shine azzannu. Abu guda biyu ta iya yiwa su faru, amma ɗaya ya fi rinjaye, to sai ka ce azzannu, azunnu kaza kenan. To amma ashakku shine tajwizu amrayn la maziyata li ahadihima ala al-akhar, wato tabbatar da abu guda biyu cewa ɗaya daga cikin na iya faruwa, amma ba tare da rinjayen wanne ne zai faru wanne ne ba zai faru ba. Ina fata mun fahimta. Istiwa'u tarafaini kenan, da faruwa da rashin faruwa daidai suke da juna, ba wanda ya fi wani rinjaye, ba rinjayen faruwa, ba rinjayen rashin faruwa. Irin wannan abun sai a ce me? A shakku kenan. Duk abin da ya samu wannan matsayin a wurinka na ɓangare guda biyu, to in zaka faɗa sai dai ka ce shakka nake yi. Amma duk abin da ya samu bangarori guda biyu, ɗaya ya fi rinjaye, to sai dai ka ce me? Zato nake, ba shakka nake ba kenan.
وأصول الفقه طرقه على سبيل الإجمال وكيفية الاستدلال بها. ومعنى قولنا كيفية الاستدلال بها ترتيب الأدلة في الترتيب والقديم
في الترتيب والتقديم.
نعم، في الترتيب والتقديم والتأخير وما يتبع ذلك من الأحكام المجتهدين.
Ya isa haka. Wannan yana buƙatar mu ɗauke shi a darasi na gaba insha Allah. Amma dai waɗancan al'amura yanzu mun fahimci alfiqhu, mun fahimci al'ilmu. Sannan al'ilmu ya kasu kashi biyu: akwai al'ilmu daruri, akwai al'ilmu al-muktasab. Sannan kuma mun fahimci azzannu, mun fahimci kuma ashakku. Waɗannan lafuzza lalle yana da kyau mu yi nazarin su ta yadda za mu riƙe lalle abin da suke nunawa. Idan mun tashi sai mu ɗora akan ta'arifin usulul fiqh, tunda tun farko bai ta'arifin usulul fiqh ba, kaga sai da ya zo nan sai kawo ta'arifin. A wancan lokaci, lokacin da muka yi ta'arifin fiqh, har wane ne daga cikin mu nan akwai da wanda ya tambaye ni nan guri ya ce to ina usulul fiqh, sai na ce ya haƙuri. To kaga annan sai ya zo ya kurda shi a nan inda baka tsammani, a madadin ya kawo shi wato ainihin daga farko. To alhamdulillah, abu na ƙarshe shine kamar yadda na faɗa, kun yi ƙoƙari sosai wajen haddace waɗannan abiyat ɗin. Da haka yanzu za mu ɗora wani adadi nasu. Eh? Eh? Tajwizu amrayni la maziyata li ahadihima, ba fifiko da ɗaya yake da su akan ɗayan. Shine nace kamar misali na buga misalin na farko, misalin na biyu kuma kamar misalin ɗaya daga cikin ɗalibai da ke zuwa darasi nan, ka saba kana ganin shi, sai kawai ga yanzu ba ka gan shi ba, sai na tambaye ka shin zai zo kuwa? Idan kana da rinjayen zai zo saboda kun haɗu da shi, suka ce gaskiya ya ce mun zai zo ko a ƙarshe ne, a lokacin sai ka ce me? Azunnu annahu yati. Amma idan baka da tabbacin zuwa ko rashin zuwa sai ka ce me? A shukku kenan. To dan tajwizul amrayn ne. Eh, alwahamu bai faɗe shi a nan gurin ba, amma alwahamu shine ka fahimci abu ba yadda yake ba, kana tsammanin sa kaza sai ya bayyana kaza, shine alwaham kenan. Eh, da al'ummi da aljahil kake nufi? Al'ummi mutumin da bai san komai ba kenan, amma aljahil baya yiwa a ce bai san komai, ya san wani abu amma kuma ya jahilci waɗansu abubuwa.
Idan ana magana akan abin da mutum bai san shi ba, ya zama jahili a wannan babin, amma kila ko mai ilimi ne a wani babin. Amma al'ummi ba abin da ya sani gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Yanzu idan an zo ana magana akan waɗansu masail na addini masu zurfi, wani kuma wanda shi a tsawon rayuwarsa duk karatun da ya ba addini ya karanta ba, kila har ya kai matsayin profesa. Kaga nan gurin idan ya zo zai tsoma baki kan wannan abin na addini mai zurfi wanda bai karance shi ba, ya zama mai, amma shi ummi ne? Ba ummi ba ne, tunda yana da wani ilimin, amma jahili a wannan babin da ake magana a kai. Wal ilmu lafzun lil umumi lam yukhas lil fiqh mafhuman bal al fiqh akhas. Wa ilmuna ma'rifatu al ma'lumi in tabaqat li wasfihi al mahtumi. Wal jahlu qul tasawwuru ash-shay'i ala خلاف وصفه الذي به على. وقيل حد الجهل فقد العلم بسيطا أو مركبا قد سمي. بسيطه في كل ما تحت الثرى، تركيبه في كل ما تصورا. والعلم إما باضطرار يحصل أو باكتساب حاصل فالأول، أو باكتساب حاصل فالأول، كالمستفاد بالحواس الخمس بالشم أو بالذوق أو باللمس والسمع والإبصار، ثم التالي ما كان موقوفا على استدلال. وحد الاستدلال قل ما يجتلب لنا دليلا مرشدا لما طلب. وحد الاستدلال قل ما يجتلب لنا دليلا مرشدا لما طلب قل لما طلب. والظن تجويز امرئ أمرين مرجحا لأحد الأمرين، فالراجح المذكور ظنا يسمى، والطرف المرجوح يسمى وهما. Da amsar kanan malam da kace wahami, me wahami? Wa shakku tahrirun bila rujhani liwahidin haythu istawa al-amrani. Amma usul al-fiqh ma'nan bin nazar للفن في تعريفه فالمعتبر في ذاك طرق الفقه أعني المجملة كالأمر أو كالنهي لا المفصلة. وكيف يستدل بالأصول والعالم الذي هو الأصول. Kaga darasin da muka yau gaba ɗaya shine a cikin nan wurin, har da wanda muka ce za mu tashi a kansa. Wal ilmu lafzun lil umumi lam yukhaf. Wato yana da kyau mai fansar sai ya riƙa sa wasali inda yake ganin zai masa wahala. Wal ilmu lafzun lil umumi lam yukhaf lil fiqh mafhuman bal al fiqh akhaf. Wa ilmuna ma'rifatu al ma'lumi, wa ilmuna ma'rifatu al ma'lumi إن طابقت لوصفه المحتوم، إن طابقت لوصفه المحتوم. والجهل قل تصور الشيء على خلاف وصفه الذي به على. والجهل قل تصور الشيء على خلاف وصفه الذي به على. وقيل حد الجهل فقد العلم، وقيل حد الجهل فقد العلم بسيطا أو مركبا قد سمي. Wato kaga nan gurin idan da zaka ce basitan aw murakkaban qad summi, sai ya kasance wazanin waƙar bai tsaya daidai ba. Amma basitan aw murakkaban, basitan aw murakkaban, sai kai annakalu kenan kamar kana kira'ar wasu cikin Qur'ani, riwayar wasu cikin Qur'ani. Basitan aw murakkaban qad summi, basituhu fi kulli ma tahta ath-thara, tarkibuhu fi kulli ma tusawwira. Wal ilmu imma bi-ittirar yahsulu Wal ilmu imma bi ittirarin yahsulu aw bi iktisabin hasilun fal awwalu, aw iktisabin hasilun fal awwalu كالمستفاد بالحواس الخمس بالشم أو بالذوق أو باللمس والسمع والإبصار ثم التالي ما كان موقوفا على استدلال. من شيء والسمع دم معطوف على أو باللمس، معناه أو بالسمع أو بالإبصار كنا. والسمع والإبصار ثم التالي ما كان موقوفا على استدلال. وحد الاستدلال قل ما يجتلب. أنا ما إنك كده ما كايتا وحد الاستدلال، وحد الاستدلال sai fi tsayar da wazanin waƙar sama da wahaddul istidlali, ko ya wazanin waƙar zai kare kenan. Wahaddul istidlali qul ma yajtalib lana dalilan murshidan lima tulib, lima tuliba kenan. Wa dhannu tajwizu imri'in amrayni murajjihan li ahadi al-amrayni. فالراجح المذكور ظنا يسمى. Asalinsa yusamma ya kamata ya ce, amma darura shi'iriya ce ta tilasta shi ce yusma a madadin yusamma. Dai idan ka ce farrajihul mazkuru zannan yusamma, kaga baitin waƙar ya kare. Amma farrajihul mazkuru zannan yusma wa taraful marjuhu yusma wahma. Malam, lokacin da kace me alwaham, wato idan kana zaton abu, idan abu zai ɗauki ma'ana guda biyu, ɗayar mai rinjaye, ɗayar mai rinjaye, to mai rinjayen ya zama zannu kenan, mara rinjayen ya zama mai waham. Yanzu kamar yau ba mu da wani dalili da muka sani na zahiri da zai hana Malam Abdulwahab zuwa, sai wani mutum ya tambaye ka zai zo, suka ce azunnu annahu yati, akwai yiwuwar yake zuwa, amma rashin zuwan ya fi mai rinjayen. Sai wani zo ce la ya'ti, faɗinsa cewa la ya'ti ba tare da shi ya faɗa masa ba ya zama mai wahami kenan. Abinda zai ɗauki ma'ana guda biyu, shi zai ɗauki ɓangaren mara rinjaye, to ya zama alwaham kenan. In ya ɗauki ɓangaren rinjaye ya zama mai azzan kenan. Wa shakku tahrirun bila rujhani liwahidin haythu istawal amrani. Amma usul al-fiqh ma'nan bin nazar, amma usul al-fiqh ma'nan bin nazar للفن في تعريفه فالمعتبر في ذاك طرق الفقه أعني المجملة، في ذاك طرق الفقه أعني مجملة. إذا كنت الطرق جمع من الطريق، هكا الطرق بإسكان الراء كما يدي مك فدا الكت دا الكتب. كالأمر أو كالنهي للمفصلة وتدل بالأصول والعالم الذي هو الأصول. Ina ba ta mun fahimta. Ka gane abin da ya rage kawai shine harda. Kuma duk wanda ya haddace wancan, wannan ba zai masa wahala ba, don wancan ya fi wahala. Abu a karan farko ya fi wahala, idan kana yi kuma kana ƙara samun at-tamarrun wa durba, wanda zai sa ka ƙara saba, ka ƙara saba. Duk wanda ya tashi yin haddan wani abu a karan farko zai fi wahala, amma karo na biyu da na uku duk tana ƙara samun sauƙi. Sai dai in kaga mutum ya samu matsala, to da ya haddace sai daina, sai bayan wata biyu wata uku sai zo kuma zai sake koma harda, ba zai yiwu ba wannan. Amma matuƙar ya yi istimrar, ya ci gaba da yi yau da gobe yau da gobe, to yana ƙara daɗewa, yana ƙara samun sauƙi a cikin al'amuransa kenan. To Allah shi taimaka mana. Na'am. Eh, al-itidad ƙirga abu, yadda da shi a matsayin yayi, shine al-itidad. Na'am. Ban ji ba. Wai an manta ba rera ba? Ba komai, nan gaba ba rera. Ku ne ba ku tuna mun ba kenan. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Billahi lazim ba ku sara sara shi mu yi maku fawda.
Ah, Yaushe ka zo? Ba yanzu ba?
Allah gaya ma.
A'a, ba yanzu ka zo ba.
Wai ka sani ba zan
Yana kare lattinsa da cewa mu muka daɗe.
Wai za ka tura ɗauke ni wani? Ka san almajiran nan sun fi jin ka.
Akwai wani kakan mu yake cewa idan aka masa laifi a gida, idan yayi laifi a gida ya san shi, sai ya ƙoƙari ya kirkiro wani laifi da mutanen gidan suka yi, idan ya zo kawai sai ya fara hayaniya, sai ya ta bashi haƙuri. To kaga shi na shi laifin ya ɓoye cikin rubi wajen ba shi haƙuri. Allah baka haƙuri a kan Allah.
Kai ka saka sa su je su.
A to ai ya kamata, a gaskiya ya kamata.
Kawai ke zuwa ke yawa. Sai a je dai abin.
Ya kamata tunda kun san malam ya koma nesa, kuma cikin ku akwai masu abin hawa da suke zuwa kan lokaci. Kamata ya duk wanda ya san zai taho da safe to ya bi ta can gurin, musamman dai waɗanda suke nan wajen kudancin Kano ko gabacinta, za su fi sauƙin samun zuwa ga mai abin hawa ya taho da shi. Ko kafin ma ku tashi kawai ku sanya ka'ida. Abin da nake gani, idan an tashi yau, jami'an da suke kula da gudanar karatu sai su zauna sai su sanya ka'ida, a yi ittifaki wajen ga zuwa ɗauko malam. Ko shakka babu waɗannan ayoyi